Jami'in na tsaro ya faɗa hannun waɗannan matasa da ake kira 'yan shila a jihar Adamawa da ke ƙwacen waya, jakukuna da kuɗaɗe a hannun al'umma. Bayan ya shiga babur ɗin a daidaita sahu daga junction ɗin Police Runabout, inda ya ce zai je AC Sakatariya. Kan a isa ofishin NEPA, matasan suka yi yunƙurin sace masa waya, nan take hankara, ya yi bayani. Ko da ya ɓata musu rai kuwa, suka kama jibgansa. Aka dai kama fada a cikin wannan babur, har matasan suka yanke shawarar cewa za su kai shi wani wuri inda za su je su kashe shi. Kankace kwabo dai, jami'in na tsaro ya ceto rayuwarsa da ƙyar ta hanyar kama azzakarin guda daga cikinsu, tare da dukan direba, wadda hakan ya sa babur ɗin ya kife, nan take aka zo aka kama su. Ga dai jawabin jami'in tsaron a lokacin da yake tattaunawa da jami'in da ke hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa, wato SP Suleiman Yahaya Nguroje.
A ci gaba da ɗaukan matakai na fatattakan 'yan shila wanda jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda Ɗankombo Morris ke yi, Allah cikin ikonsa muna nan muna ta samun nasara kamar yadda ya kamata. Ranar 9 ga watan 9 shekara 2024, mun samu labarin wasu 'yan shila wayanda suka ɗauki keke napep kuma suka yi yunƙurin yin fashi ma shi wanda suka ɗauka a madadin fasinja. Amma domin ilimantar da al'umma da kuma wayar musu da kai domin gudun kar su faɗa a halin da shi wannan ya faɗa, za mu ɗan tattauna da shi wannan domin ya ɗan ba mu labari, sannan kuma mu ɗora daga su wayanda muka yi nasara cika hannu da su. Yallaɓai, a ba mu labari mana, me ya faru?
To, abin da ya faru dai ranar Monday, misalin ƙarfe 4:41 na yamma, na taso daga aiki ina komawa. Sai na isa bakin police roundabout, sai na gan mai mashin ya fito daga Yola, sun zo sun tsaya. Suka tambaye ni ina za ka je, na ce AC Secretariat. Suka ce ka shiga mu tafi. Sai na shiga na samu wannan mai jumper nan shine kaɗai a baya, daga shi sai direba. Mun kama hanya za mu tafi, sai ya kama hanyar zai diverting zuwa Bank Road. Na ce Bank Road kuma? Sai ya sake kaucewa. To, ni kuma lokacin wayana yana aljihun ƙirjina. Da muka gangara, muka je bakin after mun wuce NEPA office, sai mai mashin direban ya fara ce mini maganan bebe. Kai kama? Ya ce, ba na ji abin da kake faɗa. Yana ta magana dai saboda ɗauke hankalina. Ni duk ban ankara ba. Muka je, kafin mu je FCMB, sai wanda muke zaune da shi, sai shi ma ya fara, kana shi da ƙarfi mana. So, kafin na ankara sai na gan na ji aljihuna kamar an cire min abu. Ni na juya sai na gan shi da waya, sai ya ajiye min waya kan seat. Sai na ɗauki waya. Na ce, "Ah, kai kuma waya na za ka ɗauka?" Ce, "Kai wasan ma yanka ka zan yi." Na ce, "Yanka ni za ka yi?" Sai na ɗauki waya na sa aljihu, na ce, "Yanka ni." Ya kawo mini hannu. Na kauce, na ce, "Ah, wannan abu da Hannu zai dake ni.
Hannun yankan kenan? Ok, bugu kenan.
Eh, ya kawo min bugu. Na ce, "Wannan abu da gaske ne." Ya kawo mini gorel kai zai haɗa, yana son mu haɗa kai, sai na kauce. Sai da wannan abu da gaske. Ni kuma sai na dubi fiskan shi da hancinsa. Sai na daka. Ina daka mai mashin dama ya yi kaman zai tsaya mu sauka, sai ce mai mashin, "Ja mashin mu tafi." A'a, sai na tuna raina wato tuna tare kenan. Ina bugunsa yana duka na sai ya riƙe rigana. Ina dukan sai ce mai mashin ja. A'a. Mai mashin yana gudu da mu. Mun isa Target Junction, ya ce mai mashin sai ya ɗauki hanyar NEPA sama. Ya ce, "Kai shi, kai shi, kai mu riga Ribadu Square mu je mu kashe shi. Kai mu Ribadu Square mu je mu kashe shi." A'a. Sai ina dukan shi, mutane a gefe sun fara kallo, kai akwai damuwa cikin mashin nan. Da muka je muka tsallake Gimba Road, mun haura fara hawan NEPAn sama zuwa kafin mu je gidan Mamman Kase, na ce kai, na tuna rai, wai na yaran daga sai su kai ni fa. Da na ga wannan ya yi tilis bai da wani ƙarfi, sai na sa hannu zan kama direba sai ya tashi. Sake na zama. Sai na zanna a baya, sai na ɗaga ƙafa na, sai na daki mai direban a bayan shi. Sai kanshi ya zai daki windscreen, sai muka kife da mashin. Da mashin ya kifar da mu, sai direba shi ya tashi ya gudu, shi na sake kama mai jumper. Sai mutane suka zo.
Mutane suka zo suka taru, waɗansu suka ce a kona mashin, wasu suka ce kar a kona. Sai ga wani ma'aikacin kotu ya zo ya ce, "Ha, dama ofisa kai ne dama?" Na ce sai ya kawo handcuff. Sai aka samu su handcuff. Aka samu su handcuff, mai mota ya ce to, mu shiga mu kada sa su a mota, muka sa su a mota. Muna dawowa, mun bi hanyar nefan sama zuwa kafin mu zo Form 1. Sai wannan mai jumfan nan sai ya tsalle daga seat na baya ya zo kama steering. Ya kama steering mota, mun zo mun daki haila, za mu kife, ba mu kife ba. Za mu zo mu shiga lambatu, na ce ha, wannan abun da gaske ne fa. Sai mai wanda yake kusa da ni sai ya kama wuyansa, ni kuma sai da na kara sai na kama azzakarinsa. Na kama azzakarinsa na masa. Shikenan sai ya sake steering. Shi ne muka shiga da su muka kawo su nan.
To daga jin wannan bayanin ka, kai jami'in tsaro ne?
Eh.